Ba su suka na akwai tiriliyan 12 ma da na ji.
Wato idan ka tsaya kai la'akari, tunda Allah ya halicci Najeriya ba a taɓa samun wata gwamnati da ta turmutsa Najeriya cikin kaka na kayan cin bashi ba. Izo i kawo wa Najeriya har wuya kuma ya haɗe Najeriya sai wannan gwamnatin da muke ciki. A idan ka tsaya ka kalli gwamnatin Obasanjo, lokacin da Obasanjo ya karɓi madafin iko a shekara ta 1999, ya tarar ana bin Najeriya biliyan 28. Amma daga ƙarshe, ka gane ko, 2007 ya tafi ya bar Najeriya ana binta biliyan 2.11. Ka fuskanta ko? Ya yi ƙoƙari a Paris da London clubs sun yayyafe Najeriya wasu bashishikan da ake bi, wasu kuma aka biya. To lokacin da Allah ya kawo gwamnatin 'Yar'Adua ya fara tafiya, shi ma ana ta tafiya lami lafiya, ba a ƙara cin bashi. Bashi ya fara hawa kan Najeriya ne a shekara ta 2010, lokacin da Malam Umaru yana kwance yana rashin lafiya, aka ƙara ciwo bashin dala biliyan 1.39. Ka fuskanta? Biliyan 1 da miliyan 390. Ka fuskanta ko? To daga wannan lokacin gwamnatin Jonathan da ta zo sai ta ƙara ciwo bashin dala biliyan 3 da miliyan 800 daidai. Wannan sai ya kai bashin da ake bin Najeriya biliyan 7.3. Ka fuskanta ko? To gwamnatin mai girma shugaba Muhammadu Buhari da ta zo, to shine fa bashin da ta dinga ci ya dinga tsiri. Yanzu idan ka haɗa gwamnatocin nan guda uku, ka fuskanta ko, bashin da suke da shi da bashin da gwamnatin nan ya ci, ka haɗe Obasanjo, 'Yar'Adua da Jonathan, ka fuskanta ko, gwamnatin Buhari ta ninka waɗannan gwamnatocin guda uku fiye da su uku a cin bashi. A lokacin da mai girma shugaban ƙasa izo a 2015, ka fuskanta, ya tarar ana bin Najeriya bashi dala biliyan 7 da miliyan 300. Da Allah ya kai mu shekara ta 2016, Eh, sai bashin ya koma biliyan 7 da miliyan 840.
ya fara kasafin kuɗi ke. Dala biliyan 7.
Kaga an samu ƙarin wajen dala miliyan 500 da yan kai akan inda ije itarar da shi. Da wata shekarar ta sake dawowa sai bashin ya koma biliyan 7 da miliyan 300. To sanda Allah ya kai mu shekara ta dubu biyu Da sha takwas.
da sha takwas.
Ka fuskanta ko? Da ana dala biliyan 7, a shekara ta 2018 sai bashi ya koma biliyan 21.4.
Dala biliyan 21.
Biliyan 21, ya ninka abin da isa ma so uku kenan. Da yana biliyan 7, yanzu ya koma biliyan 21, bakwai so uku kenan. To da Allah ya kai mu 2019, ka gane ko, bashi sai ya koma dala biliyan 23 da miliyan 101. A 2020 sai bashin nan ya tsallan baɗake, aka ƙara cin bashin biliyan 10, ita fi biliyan 30 da yan kai.
Dala biliyan 30.
30 da yan kai da miliyan 300. 2023 ita fi biliyan 30. To 2020, 2021.
To ai kai ma barista yana gani wato lissafin nan ko ba gane.
Dala ce, an ce dala ce.
Lissafi da bashi ko ba gane ba, no, da kishin ƙasa ya fara kiɗi maka.
Subhanallah.
Akwai abin takaici ne.
Akwai ba tausayi ya zaka.
To saboda wannan implication din wannan abin.
A ji da na so mu ji zuwa shekara.
Ai kafin mu je, wannan bashin da aka ciwo yana nufin fa ƴaƴa da jikoki ba su da gobe da jibi da gata. Gobe da jibi da gatansa an jinginan musu da ita.
A shekara ta 2021.
2021 bashi ya koma dala biliyan 38 da miliyan 300.
38.
Sannan wannan shekarar da muke ciki, a lokacin da suka rubuta wannan rahoto ana daidai biliyan 40, yanzu ta koma biliyan 43. Sannan kuma bacin haka gwamnati ta ƙara sa ɗan baɗin za ta ƙara siyo bashin dala biliyan 11, wanda kuma dala biliyan 11 nan dala biliyan 6 zai tafi a subsidy.
Tallafin mai.
Tallafin mai, wanda kuma mun faɗa irin almundahanar da ake yi da sunan subsidy.
Shugaban ƙasa ma ya ce ma wa ake ba tallafin?
Shi ya To saboda haka idan ka tsaya kai la'akari a idan
Wa ake ba wa tallafin? Wai ni abin da na so kafin ne la'akarin barista, duk wannan kuɗin da ka lissafa mana, me aka yi da su ne wai?
To ai shine yanzu ni dai ba zan iya nuna ba, ban sani ba ko honorable ya san inda aka kai wannan kuɗin da za ka iya nuna cewa ga aiki.
Ga aiki, ga aiki da aka yi wa ɗan Najeriya, kuma ga aikin da za a iya biyan wannan kuɗin. Wato babban abin takaici shine, ka fuskanta ko, a nake jin Angola ce kowace ƙasa ba da daɗewa ba aka zo aka ƙwace mata international airport.
Zambia.
Zambia. To saboda haka shi yasa nake gaya maka, wallahi tallahi, gobe da jibinmu da gata da tamu da ta 'ya'yanmu an ciwo wa mutane kubeji. To fa shine wannan isa shugaban ƙasa a wannan gayyatarsa da aka yi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya ije ike mika kokon bara.
Da Allah a yafe mana.
A yafi wa Najeriya.
A soke bashin da ake
Kuma in aka je ibi style ɗin da Obasanjo izo.
Wani salo shi ya
Shi Obasanjo ƙasa ƙasa idin gafi. Ƙasa ƙasa kuma ya hoɓɓasan ya za a yi ku yafe mana mu biya ku wani abu.
Ƙasashen da suka bada bashin kenan.
To barista, misali yanzu ai kai baka da kuɗin da zaka biya bashi. You don't have a single kobo wanda zaka biya tura da bashi, yanzu baka da shi. Bari in faɗa maka barista, ai kai batan ma lissafi. Shi barista abin da yake kira, ko ba gane ba, biliyan. Balle ya dinga kiran trillion, saboda a kiɗa yake trillion ya kamata ka dinga kira.
A dala biliyan, dala biliyan.
Ba ai zan zan faɗa
Ai honorable, maka honorable, akwai trillion ɗin da nake son in man lissafi. Wannan bashin cikin gida, wannan na ƙasar waje ne.
Wannan na ƙasar
Wannan na ƙasar waje ne. Akwai kuma wanda bankuna na cikin gida suke bin Najeriya su kuma, wanda shi kuma ya running into wannan trillion ɗin.
suka tattara
Ka kama yanzu al misali, sanda izo isamu Najeriya a 2015 akwai domestic debt, bashin gida, trillion 8, ka gane ko, da biliyan 840. Sannan a 2016 akwai tiriliyan 11, ka gane ko?
Ke duka kawai.
Ai abubuwan ne abun nan. To A ƙarshe yanzu, ka gane ko, a 2020 ɗin nan
Ƙyale wannan.
bashin cikin gida.
Domestic debt ya cumulatively ya koma tiriliyan 20 da biliyan 900.
Shi ma me aka yi da kuɗin?
Ba za ka iya nunawa ba.
To Allah ya kyauta.
Fuskanta ko? To saboda haka waɗannan abubuwan, wannan fa abin da yake nufi. Ka fuskanta ko, kwanaki minista ta fito ta gaya wa 'yan Najeriya cewa kuɗin da gwamnati take samu ba zai iya ma debt servicing ba, ba zai iya biyan kuɗin ruwan da Ai bari in gaya ma, ka san shi wannan bashin illarsa guda ɗaya ce.
Kuɗin ruwan da ake biya ma yanzu ba za a iya biya ba.
Kaga irin makaman nukiliya, idan ka je ka ajiye su ƙasar da take da shi, to ba ƙaramin kuɗi yake ci masa ba, saboda sai kana maintenance, akwai abubuwan da zaka dinga yayyafa man ruwa, kana kwantar mar da hankali, yayi ransa yi sanyi kai ya tashi. To haka bashin yake, duk wata sai ka je ka biya wani kuɗi. Kuɗin da muke samu a sai da mai da duk wani gwamnatin tarayya, yanzu an kai An kai jimlar da ma ba zai iya biyan kuɗin Shi yasa nake cewa in aka ci gaba a haka, wata ran ba za a iya biyan albashi ba, ba za a iya running ɗin gwamnati ba, komai ba zai tafi ba, zai tsaya abun nan.
Da haraji da Kuɗin ruwa ake biya. Kuɗin ruwan ba.
Shi yasa nake ce ma gobe da jibi ta mu da ta ƴaƴanmu da ta jikokinmu a kan na ciwo wannan bashin an sai da ita. Dan Najeriya bai san menene mustaqbal ɗinsa, gobansa ba, sakamakon wannan bashin. Shi yasa su san yadda za su yi su biya wannan bashin. In kuma kokon bara ne, tunda kafin yanzu ai mataimakin shi mai girma shugaban kasa shi ma ya tunkari ƙasashen Amurka yana roƙon cewa a yafi wannan bashin. To saboda haka yanzu dan Allah dan Annabi, ya za a yi a zo a ce ka zo ka tarar gwamnati guda uku da aka fara demokuraɗiyyar nan, iya bashin da ka tarar suna ci yanzu kanin kasu fiye da so uku. Ka zo ka tarar dala biliyan 7 kadai ake bin Najeriya bashi, yanzu ka bai da ita dala biliyan 40 da yan kai bakwan nan, kaga ka ninka ta wajen so shida. Haba dan Allah, a tausaya wa talaka, tausaya wa al'ummar Najeriya.
Honorable. Honorable, tun da dai shugaban kasa ya je ya gurfana gaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce da Allah bashin nan a soke wa Najeriya. Bashi zai soku kuwa?
Ba zai soku ba. Muzammil, ai ni wannan ma abu, ka san wani abu, ni kullum ina gode Allah subhanahu wataala. Duk shawarar da muka ba Muhammadu Buhari wadda zai kai talakan ƙasar nan tudun na tsira, wadda zai kai ƙasar nan tudun na tsira, ba shawarar da ba ma Muhammadu Buhari ba. Kuma gaskiyan nan kuma kullum da nake faɗa maka ta zo gaban 'yan Najeriya, sun ga gaskiyan nan ta zo gaban shi, gaskiyan nan ta zo gaban makarbansa, ko ba gane ba, gaskiyan nan ta ce gani. A wannan program din yau shekara 7 cir Mozambique nake ce maka bashi bala'i ne. Za mu zo lokacin da ba za mu iya biyan ma uwa kuɗin ruwan bashin ba, za mu zo lokacin da ƙasashen ba za su ba mu bashin ba, za mu zo tunda ba kai kake iya, ko ba gane ba, ka ce farashin man da kake sayarwa kai kake kayyada farashin fasa ba, yadda tura suka so haka za su kayyada farashin man nan. Za ka zo bashin nan ka kasa biya. Kuma me ake wa ɗan Najeriya da ba su sukan nan? Barista, barin faɗa maka yau abin da ake bin Najeriya yau ba a gobe ba, dala biliyan 103 ake binta.
Dala biliyan 103.
Wannan daga bakin Adesina, gwamnan babban bankin Afirka baki ɗaya, abin da yake faɗa kenan jiya. Kuma haka ɗin ne, in ka ɗauki abin da ake bin mu tiriliyan 42 da biliyan 800.
In ka mai da ita a exchange rate na yau akan 430 da suke ta ƙasar naira biliyan 203. Wannan bashi ne na gida da na waje. Akwai kuma bashi wanda Muhammadu Buhari ya ce a Central Bank biliyan 20 Na bankin babban gwamnan Najeriya.
Na bankin ne.
Banda wannan biliyan 40 ɗin da suka faɗa.
Banda wannan Akwai triliyan 20. Sannan Abin da kake faɗa, barista, misali yanzu bashin da ta tafi nema wanda da suka sa a kasafin kuɗi triliyan 12.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So kamar yadda nake faɗa maka, kafin ya miƙa ragaban mulki, a ce misali an sa hali an ce wannan bashin, to bashin gida da waje banda na CBN sai ya kai dala biliyan 140 a duk faɗin ƙasar nan. Na yi challenging dukkansu da makadraban Muhammadu Buhari, kamar yadda yake cewa ya rasa wanda za su busa algaita da wanda suke ciki da wanda ba sa waje. Na yi challenging ɗinsu duk ƙasar nan, a auna tape da tape, Muzammil, ba inda ake kilomita 1000 Na titi babu shi.
Na titi? A cikin kuɗin can?
A ina faɗa maka babu shi.
Har layukan dogo da ake ta yi yanzu.
Titin road na ce maka, titi.
To.
Layin dogo mai kilomita 120 ne from Lagos to Ibadan, that's all.
Shi aka gama?
Shi kawai aka gama. Kuma bashi ne shi, railway baya biyan kansa. Ka gane wani abu, it's a long time investment, abu ne na shekara 100, abu ne na jin kai na talakawa. Kuɗin ka kake ɗauka kai, ba a ciwo bashi kai railway. Misali nake faɗa maka. Kuma da yake magana kukan bashi, tawagar da ya ɗiba ta fi kowace tawaga a duniya yawa.
Da aka je ina?
100, wannan zuwan da aka yi.
Mutum 100.
Mutum 100. Sannan mutum 100 ɗin nan ka ɗauki kowanne dala dubu goma goma, kana zancen $1 million kenan, kamar da ita da naira miliyan nawa kenan? Miliyan 700.
Aka kashe musu a wannan tafiyar?
A wannan tafiyar. Misali nake faɗa maka a taƙaice, duk ƙasan nan na maka jama'u, ba asibitin da zaka shiga duk ƙasan nan da yake da magani na naira miliyan 700 na 10%, sorry. Duk ƙasan nan na maka jama'u, ba asibitin zaka shiga da yake da magani a store ɗinka na naira miliyan 70 a yau. Duk ƙasan nan na maka jama'u, ba asibitin gwamnati tarayya wanda yake da diesel a yau stock ka je ke taking da yake da stock da 70 miliyan naira, babu shi wallahi, babu wannan asibitin. Duk university din Najeriya ba wanda take da chemical da ayyan za su koyi karatu, reagents, chemical na lab da sauransu na 70 million, babu su ne. Waɗannan zaka je ka ce su yafe maka bashi? Duk kuɗin da aka samu tun daga 1999, ko ba gane ba, zuwa yau, duk sun san inda figures sun suke tura, sun san inda Sun san inda suke.
Kuma sun san inda kuɗin.
Sannan Muzammil, ai dole ka yawa ba Obasanjo ko banza.
Shi kuma?
Yau to ai mutumin da ya maka tattali, mai yana dala 20, 25, 30, ya tara maka kuɗin da ya biya bashi na dala biliyan 35, ya biya kuɗin Paris da London Club da ya biya, kuma aka zo aka yafe mana waɗansu kuɗaɗen. Tun daga lokacin Yar'Adua ake yi mana Paris Club refund. The last one, ko ba gane ba, shine aka ba Janar Buhari $2 billion. $2 billion ɗin nan na dinga hauka kamar zan haukace a wannan. Kar ku ba wa gwamnoni, ku ajiye wannan abin da ake Ai, maka bayani.
To ai na ga kamar akwai badakala shi ma tsakanin su da To.
Ku tsaya ai abin nan, muna neman bashi na $1.8 billion. Buhari, ka ɗauki wannan kuɗin ai aikin Mambila. Abin da China ta ce masaka kenan, su kuma su saka raguwar. Ai abin da ake cewa national strategic project ko kuma national wanda yake gina ƙasa, ya zama na kuma kowanne state tana da shi a ciki. Haka muka yi Niger Delta Power Holding Company wanda Obasanjo ya kirkiro, kowace state da local government tana da shi a kamfanin nan. Saboda haka a yi wannan model din, amma su aka ce a raba gwamnoni kuɗin nan. Sannan in ba za ku yi ba, ku ajiye wannan kuɗi, saboda akwai ranar ƙin dillanci, mu zo mu kare darajar naira mu. Ran da kasuwar mai ta dugu-dugu, a ɗauko a dinga defend naira, babu wannan. Aka zo duk ƙasar nan ba inda zaka je state ka ce kuɗin Paris Club da aka yi refund gashi yau an yi wani abu na tattalin arziki wanda ya taimaka wa talakan ƙasar nan. Ina faɗa maka wannan kenan, Muzammil. Sannan ka zo ka ce a yafe maka bashi, ai kallon ka kawai suke.
Ba za su yafe ba.
Ba za su yafe ba. Sannan mutanen irin su da zayani ina faɗa maka.
To ai Ai masu yafiyan ne fa suke biyan wannan kuɗin.
Ka gane?
Su Paris Club.
Sannan
London Club su suke
Na fahimta. A gun suka ci bashin.
To kuma bari
ka ba wasu kuɗin da aka bayar.
Suke dawo da kuɗin.
To kuma abin baƙin ciki, Muzammil, duk waɗannan ba suka fa da ake baka ba fa kuɗin su bane. Kuɗin da kuke sacewa masu madafun iko da kake kawai kana jibbiya su ake ƙara baka. Shine muke cewa a turanci vicious cycle kenan.
Zagawa ita.
Vicious cycle. Kuɗin ka ne, one fourth of bashin, ɗaya bisa hudun bashin baki ɗaya Afirka yanzu akan Najeriya yake.
Kaso ɗaya cikin huɗu na bashin Afirka yana Najeriya.
Na yi challenge ɗin minista ita Zainab Shamsuna. Ka san yanzu bashin da za a ciwo Najeriya suwa za a ciwo triliyan 12. Za a ciwo NNPC tana zaune a bata triliyan 6 wani subsidy. Yanzu kamar yadda ka yan jan majalisa jiya sun gano ma secret account na NNPC jiya in public.
Wani account na Na ɓoye na sirri.
Na asusu na sirri ma. Na ɓoye na wannan kenan. Ina zuwa, barista. Na biyun su kuma, ka san wa za a ci waɗannan bashin? Waɗansu shafafu da bawai 'yan kasuwa masu kamfanoni.
Ba su Me za su yi da shi?
za a ba wancan eh. Na farko an yafe musu harajin da za su biya. Ka ji ƙasar da take neman yadda za Wai haraji na farko za a yafe musu haraji na VAT ba wanda kai kuma in ka je sayan kayan nasu duk da suke sai ka biya VAT.
Suna wani masana'antu ne?
Ka gane abin da nake nufi? An yafe musu VAT, kai kuma sun ɗora maka VAT, sun karɓi kuɗin sun zuba aljihu.
Za kuma a ciwo bashi a ƙara musu.
Za a ciwo bashi. Sannan Kuɗin fito, ba za su biya kuɗin fito ba.
Triliyan 6.
Kayan da suka shigo da shi daga waje shi ma an yafe musu custom duty. Shi ne ya haɗa fa wannan. Tun da nake a duniya Ban san wani wato economic law ba, ban san wani economic theory ba, ban san wani tsarin tattalin arziki ba tun da nake a duniya. Sai a Najeriya na taɓa jin yau za a ciwo bashi, ko ba gane ba, a ba wa waɗansu wannan bashin. Sai Najeriya ce ƙasa ce
A ciyo bashi da sunan ƙasa a ba wasu mutane.
A ba waɗansu mutane wanda aka ba su, ko ba gane ba, a shekara 4, ka san nawa aka ba su waɗannan kamfanoni? Tiriliyan 16.
A shekara.
A shekara da aka ba su wannan concession din, aka yafe musu wannan kuɗin fita, aka yafe musu abinda aka yafe musu a shekarun nan 16.8 trillion.
Wannan duk a jarida zamu iya ganin wannan.
Ka je ka gani, ga sunan, ka je ka gani abin da aka yafe musu. Record ne da aziya. Kuma wannan ma record, ka san Najeriya ba mamaki abin da ta yi ma kuɗin su baka, tunda ba abin da muke ajewa record na Allah da Annabi na.
Wanda su muke inda akwai wata jarida da mu iya koma mu gani.
Ka je ka koma ga ajin jaridu sun yi kari har it was the shock, ko ba gane ba, in ka ce shock of the century, in akwai abin da a karni da ya girgiza hankalin 'yan Najeriya shine wannan abubuwan. Yanzu ka duba maganar misali yajin malaman makaranta, abin da suke ne ba bai fi 1 trillion ba, amma ga single kamfanonuwa a wannan shekarun Amma ba su ma wancan shekarun, ga su kuma za a kara musu.
Za a ba su tallafi.
A wannan shekarun an yafe musu 16.8 trillion.
Tiriliyan 16.
Da ɗigo da biliyan 800. To ka imagine a ce a kawai abin da wannan kamfani guda ɗaya abin da aka yi maka kawo a farfado da ɓangaren ilimin ƙasar nan, ka gane? Ɓangaren abin nan ɗin nan.
Honorable, ni abin da nake
To yanzu kamar yadda kaji barista ya faɗa, ai ba ma ta taɓa kunnen mu ba, ko ba gane ba, ba ma ta wanda ma ba su zo ba nan da shekara 100 ba mu san halin da za su shiga ba. Musamman Ubangiji kadai, ko ba gane ba, rahamarsa ba ta da farko, rahamar Ubangiji ba ta da ƙarshe. Shi yake yin yadda ya so a lokacin da ya so, ba yadda ya so ya fitar da mutum daga cikin wahala. Shi kadai Allah san yadda zai fitar da kai. Amma na rantse maka da Allah, in ka zauna a lissafin dan adam, in zaka kwana 1000 ka ce ga hanya babu hanya da Najeriya ta fitar da wannan bala'i. Ai yanzu in ka duba, ai gwamnoni sun kawo abubuwa wanda za a fita wurin guda points wurin guda 33 waligi. Sai shugaban kasa yayi kaza, yayi kaza, guda 30.
Me suke sa musu?
A duk abubuwa ne na son zuciya. A'a, wai yadda za a fita daga cikin wannan musifa, daga cikin wannan bala'i.
Amma abin buƙatar su ne.
Kamar yanzu nake duk na faɗa maka ba shi ba ne. Kamar yanzu magana tallafin nan babu shi. Yanzu da Hamid Ali ya dan gigita su alƙalman da suka fitar, ai na maka example last week. Nake ce maka in babu tallafi, ya ce abin da zai zo mana fetur naira 450 misali, babu tallafi kwata kwata. Shine nake faɗa maka yau kuma diesel nawa ɗan Najeriya yake shan shi? Naira 800. Abin da ake sai da mai a Chadi fetur, yadda suke faɗa magana NNPC da suka fitar, naira 360 ne. Amma kai ka ce ɗan Najeriya kuma zai sha mai, ko ba gane ba, 450, amma ga ɗan Chadi yana sha 360. Duk waɗannan shugabanni, misali Muzammil, ina faɗa maka, mutum ya manta, ka gane, da mutuwa, ya manta da tsufa, ya manta da rashin lafiya. Yanzu fa team ɗin United Nation shine magana ilimi. Muhammadu Buhari da kansa yake faɗa fa a speech sa da ya je, babu ƙasar da za ta ci gaba babu ilimi. Abu shi fa yake faɗa fa, amma duk jami'an ka a kulle suke. Kuma ina faɗa maka silikarsa graduating ta a one of the best universities a London, ka gane?
Iyalinsa sun je.
Duka suka je. Daga nan kuma suka tashi, bayan sun tafi Ingila suka same shi a New York City. Ina faɗa maka.
Lokacin jami'o'i na yajin aiki.
A wannan satin.
Sun gida ai shi ne ce jami'o'i na yajin aiki.
Ya ji suna Yanzu ka ce misali akwai abin da muke ce a turanci law of compensation.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, barista.
Haji Muzammil, ne abin da nake cewa game da waɗannan bashishikan da ake ciwa Najeriya. Banda wannan illar da ba za a iya biya ba, goban mu an jinginar da ita. To fa su waɗannan masu ba da bashin, duk wani sharaɗi da zai sa talaka a cikin masifa kuma haka suke gindaya wa gwamnati. Ku karya darajar kuɗin ku, a karya. Ku janye tallafin makaranta, a janye. Ku janye tallafin da ake ba talaka a harkar lafiya, a janye. A jalle tallafin da ake ba talaka a harkar mai, a janye. Ka fuska duk wani mataki da zai kuntata wa talaka, ka gane ko, wannan bashin shi yake janyowa a kuntata wa talaka.
Da Allah, da Allah, ce 30. Ka san abin da ya ƙara faruwa wannan satin? Ita Ingila kuma duk kamfanonin da suke ƙasar za ta ba su tallafi na ɓangaren wuta kashi 50.
Za a yafe musu?
Za in kana biyan naira 10, kawai naira 5 za ka biya.
Allah ya kyauta.
Saboda
Amma su kuma suna ce maka ka cire tallafi kamar yadda karɓar ta faɗa, ka tsiya ta mutanen ka.
Su wannan Paris Club da su da London Club, waɗanda su suke ba da bashi, su kuma ake miƙa wa kokon bara. To saboda haka ta ina ka fuskanta shi wannan bashin fa shine linzamin da suke kakaba wa ƙasashen Afirka a daɗa turmutsa talaka da gwamnatocin a cikin
Dole a nan mun tsaye da kai, ba mu da dami tilas a nan za mu zakata mai sauraro, sai dai mako mai kamawa. Amma muna ƙara tunasar da al'umma cewa akwai buƙatar a sa Najeriya addu'a a kowane hali ka tsinci kanka, kai wa Najeriya addu'a, Allah ya kawo mafita. Sannan mutane muna ƙara gaya musu kamar yadda Kwamar Bello Basi ya faɗa a makon da ya gabata cewa kowa ya yi ƙuri'a. Idan baka yi ƙuri'a ba, halin da zaka tsinci kanka a gaba, ka kai kuka da kowa, kai kuka da kanka. Shirin ɗaurin ɓoye yayi nasa.
Kuma Haji Muzammil, kamar abin sake abin nan a shirin ɗaurin ɓoye ba wata jam'iyyar siyasa ko wani da yake wa kamfen.
Illa al'umma da yake wayarwa kai.
Ku zaɓi mutumin kirki wanda kuke ganin ba zai sacen muku dukiya ba, ba zai ƙara jefa al'umma a cikin halin siya da kaka na kayi ba.
To Allah ya kyauta. Muna ƙara kiran talaka, kada ku bari wannan shirin namu ya tashi a banza a hofi, bai Ilmantar da ku ba, bai wayar da ku ba. Ya kamata mu ma ku tausaya mana, ku ji kiran da muke muku cewa ku waye, ku waye, ka san me ƙasar ka take ciki, kai abin da ya kamata bisa ka'idar doka. Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan abu muna fata Allah bai cewa ba su suka na akwai tiriliyan 12 ma da na ji.
Wato idan ka tsaya kai la'akari, tunda Allah ya halicci Najeriya ba a taɓa samun wata gwamnati da ta turmutsa Najeriya cikin ƙaƙa na kayan cin bashi ba. Izo kawo wa Najeriya har wuya kuma ya haɗe Najeriya sai wannan gwamnatin da muke ciki. A idan ka tsaya ka kalli gwamnatin Obasanjo, lokacin da Obasanjo ya karɓi madafin iko a shekara ta 1999.